Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na Nijar. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta kori kamfanin Orano wanda yake sarrafa uranium. Kamfanin wanda asalin na 'yan ƙasan Faransa ne, wanda suke da kaso mafi tsoka a cikin kamfanin. Ƙasar Faransa na da kaso 60.3, wanda ƙasar Nijar na da kaso 36.6 ne. A dai ƙasar ta Nijar yana ɗaya daga cikin manyan kamfanoni wanda ya rage ma ƙasar Faransa, wanda kuma a ƙasan shi ne kamfani mafi girma da yake sarrafa uranium. Taƙaddama ta daɗe tana kai kawo tsakanin kamfanin da gwamnatin sojan Nijar, wanda a safiyar Laraba ne da ta gabata gwamnatin sojan Nijar ta ba da sanarwar cewa ta kori wannan kamfani daga ƙasanta. Ana tunanin dai gwamnatin sojan Nijar ɗin za ta siya hannun jarin Faransa da ke kamfanin ta maida mata da kuɗinta don ta ci gaba da sarrafa uranium ɗinta da kanta. A dai safiyar Laraban ne gwamnatin mulkin sojan Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Mohamed Tchiani ta girke sojoji a kamfanin na Orano da nufin dakatar da ayyukan kamfanin. Malam Ismail Muhammad ya ce wannan mataki ya yi daidai cewa ƙasarsu yanzu ta fara aikin haƙo uranium ɗin da sarrafa shi da kanta. Ga dai abin da yake cewa. Wannan kenan daga jamhuriyar Nijar a game da koran kamfanin Orano da gwamnatin sojan Nijar ta yi na ƙasan mallakin ƙasan Faransa, wanda shi ne kamfani guda ɗaya tilo da ya rage ma Faransa wanda yake cikin ƙasar Nijar wanda take sarrafawa. Kamar yadda muka ji cewan ita Faransa tana da kaso 60 da wani abu ne, inda gwamnatin Nijar take da kaso 30 da wani abu. Ƙarshen rahoton.